Kana son ka ga sharhin aikata alherai a musulunci, to ka samu ainihin littafin al-Imam al-Baihaqi, Shu'abul Iman, ka samu littafin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi. Waɗannan littattafai ne waɗanda sun kai matuƙa wajen tarbiyya. Ta haka idan kana da ‘'ya'ya ko mata ko almajirai ko wasu da kake son kai tarbiyyarsu su zama nagari ko, to ka sanya musu littafin Riyadus Salihin. Yana ɗaya daga cikin littattafan musulunci da aka rubuta masu matuƙa wajen inganci. Amma ba ma tsarkake wannan daga za a iya samun wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba, amma a cikin littattafai da aka rubuta salon irin shi, to kaf babu kamar shi daga cikin littattafai na mutaakhiri. Da littafi ne ingantacce mai daraja waɗanda yake zaɓo ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana kawo su a bisa fasali da tsari da babi, yadda zaka bi a hankali kana tarbiyyar mutane. An fahimta jama'a? To duk mutumin da aka karantar da shi Riyadus Salihin yana ƙarami jama'a, ya taso da wannan tarbiyya ta Riyadus Salihina, insha Allah na lamunce maka cewa zai zama mutumin kirki. Littafi ne kada ahli sunna su yi wasa da shi. Shi yasa kamar yadda nake ishara, manyan malaman musulunci tun daga da da aka rubuta littafin har zuwa yanzu suna wasiya game da karanta littafin da kuma karantar da littafin. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani daga ƙarshe-ƙarshen nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasiha dangane da karanta littafin da karantar da littafin da tarbiyyar al'ummar musulmi akan littafin, har kuma yi addu'a ya ce, "O Allah ya taimaki wannan littafi ya samu wani gwarzon malami daga cikin matasan ilimi na zamanin nan." Sai ya ce kama Ali Hassan, ya ce kama ainihin Samir Zuhairi, kama ainihin Abu Ishaq al-Huwaini. Allah ya sa a samu wani daga cikin waɗannan matasa ya zauna ya wannan littafi aiki. Tsarki ya tabbata ga Allah. Da ike ‘yan halal ne masu biyayya ga malaminsu, Ali Hassan sai ya ɗauki alƙalamin shi ya tahqiqi da takhrijin wannan littafi. Salim ya ɗauki wannan littafin ya yi ikhtisari, ya ware hadisan shi da'ifai ya cire, ya ware sahihai ya cire, amma sai aka zo aka haɗa su aka buga, ɓangaren farko sahihai, ɓangaren ƙarshe da'ifai. Sa'annan Salim ya sake komawa ya sharhin wannan littafi, ya sanya mishi Nuzhatun Naziri a cikin mujalladi 3. Babban malamin duniya a Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Salih al-Usaimi, Allah ya gafarta mishi, shi ma ya zauna yayin wannan littafi sharhi a kaset. Wannan sharhi muna nan da shi kaf a makarantar nan. Da ya gama shi kuma sai ɗaliban shi sai suka zo suka yi transcription, suka zo suka juye shi gaba ɗaya. Da suka juye shi aka kai mishi ya karanta, ya ainihin yi tauƙi'i, ya sa hannu, ya approving duk abin da yake a rubuce. Don haka waɗannan suna daga cikin sharhohi mafi inganci na Riyadus Salihina. Amma kaga Dalilul Falihina, to wanda ya shi ash'ari ne, yana gaba da aqidar ahlus sunna, tare da cewa yana kusa da Nawawi, amma yana gaba da aqidar ahlus sunna. Da haka in yazo kan ayoyi da ke tabbatar da siffa Allah sai ga yana ta kwana kwana, in yazo kan hadisai waɗanda suke tabbatar da siffa Allah sai ga yana ta dambarwa. Amma in kana son sharhi mafi inganci na Riyadus Salihin, ka samu waɗannan sharhi da sharhin Muhammad Salih al-Usaimi. Shi wannan ba wani suna da aka sa mai na musamman, kadai an sa mishi Sharhu Riyadus Salihin, sai kuma sharhin ainihin al-Allama Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.